Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, mai tambaya na farko yake cewa, malam, bayani da ake akan ilimin nan, ya ce malam, kamar mu da muke zuwa sauraron karatun nan amma ba ma zuwa da littafi mu buɗe, amma dai muna zuwa mu ji, mu ma muna cikin wanda suka zo neman ilimi?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin bayani na ai na bayani na ce ba lallai sai ka zo da littafi ana fassara maka kai ma za ka iya fassara ba. In dai ka fita ƙoƙarin ka fahimci addinin ka, to shikenan kai ɗalibin ilimi ne. A zamanin manzala sama ana zuwa da littattafai ne? Kowa da kwakwalwansa kawai yake zuwa masa bayani kuma ya riƙe. Kuma dama ba larabe ne, kuma da larabci ake bayani. So da haka ka zo an maka bayani da Hausa kuma ka riƙe, shikenan ka fito neman ilimi ne, ba sai ka zama mai jan baki da fassarawa ba. Na'am.
Sannan mai tambaya na biyu, malam, yake cewa wannan bayanai da ka dinga yi akan daraja da mahaifi yake samu na sababin wato ilimi na ɗansa, ya ce shin mahaifiya ma tana samu?
To ballantana in dai mahaifi zai samu, ai ballantana ko, domin duk inda Allah zai faɗi darajar iyaye, ai da mahaifiyar ne ma yake ɗan ƙarin bayani ko. Wa sai da insana bi walidayhi, sai a ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisalu fi amain. Kaga an ce a kyautata iyaye, ce mahaifiyarsa fa ta ɗauke shi rauni kan rauni fa. Haka nan wa sai da insana bi walidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamlu wa fisalu 30 shahran. Lallai ku kyautata iyayenku, mahaifiyarka fa ta ɗauke ka wahala kan wahala, shekara 2 tana shayar da kai. To kaga idan baba zai samu wannan, sai a ce ballantana kuma uwa. Na.
Wanda ke cewa malam, maganar da ake yi akan ilimi, shin ilimin addini ne kawai ko kuma hadda ma wato wanda ya karantar da ilimi mai amfani na boko?
Duk bayanin da muka yi da ayoyi da hadisai, duk ilimin addini kawai ake nufi. Ilimin addini ma'ana ilimi na shari'a. Duk inda ka ji an yi faɗi falalen ilimi a Ƙur'ani ko hadisi, to ilimin shari'a ake nufi. Amma in ka je ka wani ilimin ka daban, to aikin da kai da wannan ilimin shine za a baka ladansa. Ka ga ba kana jan ayoyi kana tsora su akan ilimin turanci, koyon yare kenan ko English. Bara ka zo kana tsora shi akan ilimin kwamfuta, ka ja aya ka ce shahidan lahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil, ka ce ulul ilmi wato ba masu ilimin kwamfuta ko masu ilimin science ko masu ilimin technology. A duka su ma in sun yi aiki da ilimin su wajen yada addinin Allah, Allah zai ba su ladan yada addinin da amfani da ilimin su. Amma duk abin da ake faɗa na